Mai wa'azi na gaba, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Akramakallahu, bismillah. Tare da shi akwai alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi. Wala Ibrahim Yahuza Bauchi, bismillah. Ran nan mun kira wannan sunan, suka ce don Allah mu daina kiran sunan wannan yaron. To an ki, uban shi ma ya ce don Allah kullum Allah ya man albarka ya riƙa kiran sunan shi. Kai yaro hauka shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل. وما كان لنبي أن يغل. ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala, ahlus sunna, sauran ‘yan uwa ahlus sunna da suka fito daga ko'ina a tarayyar Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka, ina muku maraba lale jabbama zuwa wannan gari namu, wannan jiha namu ta Adamawa. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka mun yi kira, Allah subhanahu wata'ala ya sa kun ansa. Ina addu'a yadda muka haɗu a wannan gari mai albarka, Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin wannan taro namu. Allah ya sa yadda muka soma lafiya mu gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Ba za mu gushe ba muna nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna kuma jaddada mubaya'anmu ga manzon tsira Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Muna gode muku da ansa wannan kira da kuka yi na Allah. Ga fuskoki nan da aka jima ba haɗu ba, an saurari wa'azi daban-daban tun daga Malam Abdul Muttalib da ya soma har zuwa Malam Abdulrazak Haifa, Malam Abdulrahman Idris Jos, Malam Ibrahim Lawal. To haka nan har zuwa Malam Abdulrazak Haifan, wanda mutanen wannan ƙungiya sun jima ba su ji muryarsa ba, musamman ma wannan jiha ta mu ta Adamawa. Ga manya-manyan malamai nan duk an haɗu, ga su Malam Albani na Zaria wanda yana nan yana zaune yana jin ayoyi ana ta zubawa, na san shi ma tsuma yake. Saboda haka duk malaman sunna ga suna an haɗu. Akwai ɗan uwana abokina Malam Sadau Salihu, wanda na so shi ma da ce yanzu ya hau ya gabatar da nasiha ko wa'azi, amma insha Allah gobe za ku ji shi. Ga Professor Labbo, wanda yake shahararren professor ne, malami na addinin musulunci, wanda an san shi da wa'azi akan aqidu irin na Shi'a, shi ma za mu ji shi gobe insha Allah. Sannan ga su irin Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, duk suna nan, su Dr. Jalo, su Sheikh Dr. Alhassan Sa'id, duk ana haɗe. An jima wa'annan fuskoki. Abin sha'awa, Dr. Alhassan Sa'id har ya je Kano don ya hau jirgi ya sallami gidansa zuwa Saudi. Yana Kano aka ce tafiyar ta fasa, sai jibi za a tashi. Yace bayan da zai ci gaba da zama a Kano ana da'awa ana wa'azi na ƙasa a Yola. Ya juyo ya dawo. Duk Allah ya saka da alkhairi. Akwai ƴan uwa na Kano da suka taso suna zuwa suka samu hatsari a wurin Kaltungo, har ɗaya daga cikin su Allah ya mishi rasuwa. Muna fatan Allah ya gafarta mishi. Ya Allah, albarkacin wannan taro muna addu'a Allah ya ji kanshi da rahama, ya gafarta wa duk wanda suka gabata a irin wannan hanyoyi da sauran musulmai baki ɗaya. Ba za mu gushe ba muna yi wa Deputy Governor na jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala, ta'aziyya na rasuwar gyatumarsa mahaifiyarsa da ta rasu a jiya. A madadin wannan ƙungiya baki ɗaya muna ta'aziyya, muna fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Ba za mu gushe ba muna ainihin wato miƙa addu'an mu ga Allah subhanahu wataala ya ƙara zaunar da wannan jiha ta mu ta Adamawa lafiya da sauran jihohin Najeriya. Abubuwan da ke faruwa a ko'ina na harkan tsaro a nan arewacin Najeriya, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Muna addu'a ga Assistant Inspector General of Police na wannan zone, MJ Abubakar, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da shi yake ta wannan zirga-zirga don ya tabbatar da cewa an yi wannan wa'azi lafiya. Director na SSS, Commissioner 'yan sanda, har da sauran wanda suka taimaka don a yi wannan wa'azi lafiya, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Gwamnatin jihar Adamawa da ta ɗauki ɗawainiya da taimakawa da ba da gudumawa don gudanar da wannan wa'azi, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Baba Mai Mangoro mun san baya nan, ya yi tafiya yana ƙasan waje, da yana nan da mun kasance tare da shi, amma ya turo kwamishinan sa na ruwa, wanda kuma ɗanmu ne, ubansa yanzu haka shine shugaban ƙungiyar Izala na Mubi gaba ɗaya, kuma shine kwamishina na ruwa yanzu a wannan jiha. Ɗanmu ne Alhaji Sajo Gila, yana zaune, shi ke wakiltan kwamishina na ainihin shi ke wakiltan Gwamna na jiha baki ɗaya. Sarkin Mubi ya turo da wakili, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Mai martaba Lamido shi ma haka, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. An ji sanarwa daban-daban da aka yi ta yi. Haka nan akwai sakataren Sunna TV na Sokoto Zone, shi ma Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Daga cikin ci gaba da muke da shi na wannan ƙungiya da muke gaya muku kullum, Sunna TV ta taimaka wurin wannan taro. Na san kun yi ta jin sanarwa akan Sunna TV. Muna so mu gaya muku Sunna TV yanzu ta kama hanya. Kuna ganin irin shirye-shirye da ake yi. Muna fatan Allah ya ƙara sanya mata albarka, Allah ya ƙara taimakon mu. Don haka ƴan uwa musulmai, ga kuma mujallar mu na Mimbarin Sunna na wannan ƙungiya, wanda daraktan agaji yake ainihin wato kulawa da wannan mujalla mai albarka. A yi ƙoƙari ƴan uwa a yi ta sayan wannan mujalla, zai taimaka a san ayyuka da ake na wannan ƙungiya. Wanda ke so ya kama Sunna TV, ya za a kama, da program ɗin da tsarin duk yana ciki. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka mai yawa. Ba zan manta ba, akwai Malam Albani namu na Samaru, shi ma 19 ga wata za a ɗaura mishi aure a Katsina. Don haka muna gayyata wannan coordinator na matasa. Don haka matasa da sauran dattabai a yi gangami don zuwa Katsina 19 ga wata don taya Malam Albani murnan fita. Jamilu Albani, Jamilu Albani. Shi yasa nace Albanin Samaru. Akwai Albani babba yana zaune, shi kan ina tsammanin ya cike ƙofa. Sannan kuma akwai Albani ƙarami wanda zai shiga layi, shine Jamilu Albani na Samarun Zaria. Sannan kuma akwai haɗaɗɗiyar ƙungiya na ƴan uwa musulmai Ahlus Sunna Yorubawa da suka gayyace mu, sun gayyace ni da sauran ƙungiya baki ɗaya. Sakataren ƙungiya Malam Muhammad Kabiru Gombe, Malam Abubakar Giro Argungun, rana a ta yau Asabar mai zuwa 12 da 13 ga wata, muna garin Oyo, Oyo State, don gabatar da ainihin wato wa'azi na haɗaɗɗiyar Ahlus Sunna Yarobawa tare da sauran Ahlus Sunna baki ɗaya na wannan ƙungiya na Najeriya. Saboda haka da jihar Osun, bayan mun gama da Osun za mu je Lagos, bayan mun gama da Lagos kuma muna Oyo, ko wato da Oyo da Osun da Lagos da Ogun da Ekiti da ko ga ya taso. Saboda haka muna fatan Allah shi taimake mu. Saboda haka ƴan uwa musulmai, ina muku wata kalma kullum, nakan cewa akwai jarabawan me? Jarabawan rabuwa, kuma akwai jarabawan me? Haɗuwa. Mun gama da jarabawa na rabuwa, yanzu muna cikin me? Jarabawan haɗuwa. Don haka ƴan uwa mu ƙara haƙuri. Kullum kalma na kenan, a ƙara haƙuri. Kalma na kenan, a ƙara haƙuri. Wa'annan jawabai da Malam Muhammad Kabir Gombe, sakataren ƙungiya, ya gabatar, ya kama ne yayi. In bai kama ba bai yi. Saboda haka da yawa daga cikin ainihin wato ƴan uwa ba su san abin da ke tafiya cikin wannan ƙungiya ba. Amma duk da haka, kamar yadda na faɗi, in kun ji sanarwar mu na wa'azi gaba ɗaya, dukkan sunayen malaman ake ambatawa. Su ma haka ƴan uwa in sun tashi sanarwa, su ma suna ba da sanarwan sunayen malamanmu baki ɗaya. Don haka jarabawa ne na haɗuwa muke cikinsa, kuma har zuwa ran tashin alkiyama, in Allah ya yarda, ƙungiyar Izala ba ta ƙara sake ainihin wato rabuwa. Menene ma'ananta? Kamar yadda Malam Muhammad Kabir Gombe ya ce, da an yi wani lokacin da in ka ga ɗan uwanka, in ka ce assalamu alaikum, sai ya ki ansawa, ko ya ce barka da zuwa, kai yanka ba zai ci ba, yana kallon ka yana kallon kafiri. Don haka haka zai sake faruwa? Ba zai sake faruwa ba. Don haka in Allah ya yarda, ma'anarsa ba mu ƙara sake rabuwa in Allah ya yarda. Mu koma muna gaba da juna, muna ce wani kafiri ne, wani kaza, in Allah ya yarda babu shi. Don haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Nasiha na gare ku shine mu yi aiki don Allah. Yin aiki don Allah shine abin da zai tallafa mana, ya mana jagora, ya haska mana, ya sa mu gama lafiya. Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya gwada mana Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ma umiru illa liya'budullah, ba a umurce su da komai ba face su bautawa Allah subhanahu wataala shi kadai, mukhlisina lahu ddin, kuma suna masu ainihin wato ikhlasi, masu tsarkake addini, su yi addini don Allah, su bautawa Allah shi kadai, shine mai addini. Don haka in kana son Allah ya karɓi ibadanka, to kai aikin don Allah. Shi yasa Allah ya yaba waɗansu bayan Allah cikin Alƙur'ani, duk aikin da suka yi, ko na ciyarwa ne ko ma na menene, in ainihin sun yi ibada, in ana neman a yaba musu ba sa yadda da wannan yabon, sai su ce innama nut'imukum liwajhillah.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Mun ciyar da ku don Allah, ba mu neman sakamako, ba mu neman yabo, ba mu neman komai a wurinku. Wurin wanda muke nema ya yaba mana, ya yarda da aikin mu, shine wa? Shine Allah. Wa rawa Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wani hadisi daga Anas, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man kanat al-akhiratu hammuhu ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi wa jama'a alayhi shamlahu wa atat ad-dunya wa hiya raghima, wa man kanat ad-dunya hammuhu ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa farraqa alayhi shamlahu wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, fala yunsi illa faqiran wala yusbihu illa faqiran. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk mutumin da yake ya kasance matsalarsa ko damuwarsa yin aiki don Allah, domin ranar lahira, domin gidan aljanna, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya mishi wadatan zuci, kuma Allah zai tattara al'amarinsa, ka gan shi a nitse, ka gan shi cikin nitsuwa, kuma sai Allah ya sanya duniyan ta zo mishi tana bin sa yana gudu, tana bin sa yana gudu, za ta zo mishi tana kaskantacciya, yayi abin da yake so domin ya kiyaye dokan Allah. Amma duk mutumin da yake a rayuwarsa ba Allah ba ne a gabansa, a rayuwarsa ba addini ba ne a gabansa, duk abin da zai yi zai yi ne kawai don duniya. Wanda ya kasance duniya ita ce matsalarsa, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya talaucinsa a idanunsa, kana kallonsa ka ga mutumin da yake wahalalle, duniya ne kawai a gabansa, kuma Allah zai daidaita al'amarinsa, kuma zai yi ta neman duniya, yana ta neman haramun. Allah in bai ga dama ba, haramun din ma ba ta samuwa a gare shi, duniyan ba za ta zo mishi ba sai irin abin da aka kaddara zuwa gare shi, kuma kullum ba zai yi ne ba face cikin talauci, ba zai waye gari ba face cikin talauci, yana cikin wahala da tashin hankali. Menene zai taimake ka? Sai yin aiki saboda Allah. Wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sahabbai suna yabon wani bawan Allah mai ƙoƙari, mujahidi, sai aka ce ka wane mai ƙoƙari ne. Aka ringa yanke hukuncin cewa ai saboda jaruntakarsa dan aljanna ne ma. Sai manzo Allah ya ce a'a, dan wuta ne, ba dan aljanna ba ne, domin babu wanda ya san dan aljanna sai Allah subhanahu wataala shi kadai, sai ko manzon Allah in ya Allah ya bashi labari. Wayannan sahabbai suna mamaki, gashi nan a wurin yaƙi, wurin jihadi, jarumi ne, kuma suna zaton dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce dan wuta ne. Ana tafe, ana wurin yaƙi, a wurin jihadi, kawai sai gashi ya daga takobi kuma ya kashe kansa. Lokacin da aka ba manzon Allah labari cewa ya kashe kansa wane, sai manzon Allah ya kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai manzon Allah ya ce ashhadu anni Abdullahi wa rasuluhu, na shaida ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya umurni Bilal, fanada fi nas, ya tashi yayi kira a cikin mutane, annahu lan yadkhul aljannata illa nafsun muslima, babu wani wanda zai shiga cikin aljanna sai ainihin wato rai da ta yi imani da Allah musulma.
Wa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul kafir. Kuma lalle Allah madaukakin sarki yana iya ƙarfafa wannan addini ko da da kafirin bawa ne. Kaga mutum gashi nan kafiri ne, amma kuma yana taimakawa addinin musulunci. Kaga mutum gashi nan a cikin ku kana mishi zaton alheri, kana ganin kaman cewa yana abu don Allah, alhalin ba don Allah yake yi ba. Saboda haka ku yi aiki don Allah. Manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna rajula la ya'malu amala ahli aljanna fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. So da yawa zaka ga mutum yana aiki irin aiki na 'yan aljanna cikin abin da mutane ke gani, alhalin dan wuta ne. Wa inna rajula la ya'malu amala ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Zaka ga mutum kuma yana ayyuka irin na 'yan wuta cikin abin da mutane ke gani, alhalin ƙarshen al'amarin ɗan aljanna ne. Wa innamal a'malu bil kawatim, ƙarshen al'amari ake dubawa. Saboda haka ya ku bayin Allah, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu ainihin wato tsaya mu yi aiki don Allah. Wani balarabin ƙauye ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, ya Rasulullah, ba ni labari daga cikin abin da Allah ya wajabta mini na ainihin wato yin ibada na salloli. Manzon Allah ya ce, Allah ya wajabta maka yin salloli sau 5 a rana, sai dai in ka yi taɗawwa'i. Bayan nan fa manzon Allah ya ce, Allah ya wajabta ma zakka, sai dai in ka ga dama kai taɗawwa'i. Bayan nan Allah ya wajabta zakka, sai dai in ka ga dama kai taɗawwa'i. Bayan da manzon Allah ya gama karantar da shi sai ya ce, wallazi akramaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya girmama ka da gaskiya ya aiko ka, la atadawwa'u shay'an wala anqus, ba zan yi ƙara komai ba akan abin da Allah ya wajabta in yi, kuma ba zan rage ba daga cikin abin da Allah ya farlanta mini. Lokacin da ya juya ya tafi, sai manzon Allah ya ce, aflaha in sadaqa, wannan bawan Allah ya ci nasara in maganan da yayi gaskiya ne tsakanin shi da Allah. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku tsaya ku yi ayyuka saboda Allah. Manzon Allah ya ce, ku lamunce mini abubuwa guda shida, idan kuka lamunce na ba ku garanti za ku je gidan aljanna. Na farko, ku zamanto kun yi gaskiya, idza haddastum, in kuna ba da labari ku yi gaskiya. Wa aufu idza wa'adtum, in kun yi alƙawari ku cika. Wa addu idza tumintum, sannan idan an ba ku amana ku isar. Wahfazu furujakum, ku kare farjojinku kar ku yi zina. Wa gaddu absarakum, ku kare ganinku kar ku riga kallon matan da ba naku ba. Wa kuffu aydikum, kuma ku kame hannunku kar ku cutar da kowa. In kun kiyaye wannan, ni kuma na ba ku garanti za ku je gidan aljanna. Dazu Malam Abdulrazak Haifan yana ba mu labari na Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim. Yana ɗaya daga cikin abin da Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake faɗi, wa minan nas, cikin mutane akwai man yazhadu fil mal wa huwa ragibun fil riyasa. Akwai wanda zai rabu da duniya, ce ba ruwan shi da dukiya, ba ruwan shi da kuɗi, abin da yake nema don kawai ya samu mulki ne, a ce wane mai tsoron Allah ne, duniya yake nema, amma zai guji duniyan, ya guji kuɗi don ya samu sarauta. Wa minhum man yahussu ala du'a ila Allah wa hum minhu farun. Akwai wanda zai ta kiran mutane ku zo zuwa ga Allah, amma yafi kowa gudu ga barin Allah subhanahu wataala. Wa yukhawifuna billah wa hum minhu aminun. Kuma zaka ga yana wa'azi ya tsoratar da mutane dangane da matsayin Allah, amma yafi kowa sakankance da kin jin tsoron Allah. Sannan akwai daga cikin su wa yuzakkiruna billah wa hum lahu nasun. Zaka ga suna ta yin wa'azi, suna kiran mutane zuwa ga Allah, amma sun fi kowa mantawa da Allah. Wa yahussuna ala tamassuki bis sunna, suna kira a zo a riƙe sunna, wa hum laha nabidhun, sun fi kowa yadda sunnan. Wa yazummuna sifatil mazmuma, suna cewa siffa kaza ba ta da kyau, siffa kaza ba ta da kyau, wa hum biha muttasifun, amma sun fi kowa siffantuwa da wannan mummunan siffa da suke ainihin wato kira a barta. Wa ka'annahu lam yatruq ala asma'ihim qawluhu ta'ala, kai ka ce wato wa ka'annahum lam yatruq ala asma'ihim, kai ka ce ba ainihin wato Kunnensu bai ji abin da Allah subhanahu wata'ala ke faɗi ba a cikin Alƙur'ani. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Haka nan kaman ba su ji abin da Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Kamar ba su ji abin da Allah ya gaya wa mutanen Annabi Shu'aibu ba, ko Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. وما توفيقي إلا بالله.
Na'am.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Wata rana Ibnu Abbas, Allah ya dada shi da mahaifinsa, yana zaune sai wani bawan Allah ya zo ce, ya kai Ibnu Abbas, ina so in fara yin wa'azi, zan karantar da mutane, zan musu wa'azi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, ina ji maka tsoron waɗansu ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani kar su baka kunya. Idan dai zaka kiyaye waɗannan ayoyi guda uku na Alƙur'ani, ba za su baka kunya ba, to ka je ka fara yin wa'azin. Yace wanne? Ce Allah ya ce, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Yanzu za ku riƙa umurtan mutane ku ji tsoron Allah, ku gyara kaza, amma wa tansawna anfusakum, kuna mantawa da kawunanku, wa antum tatluna al-kitab, ku ne ke karanta littafin Allah, afala taqiluna, ba ku da hankali? Kenan in zaka ce wa mutane ku gyara, ku bar kaza, amma kai ba za ka yi ba, do as I say but don't do as I do, ko? Abinda na faɗa dai kawai ka ji, amma kar ka lura da aiki na. To mai wa'azi mai karantarwa ba haka yake ba. Yace in dai ka san wannan aya ba za ta baka kunya ba, je kai wa'azi. Na biyu, Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku masu imani, dan me kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Lima taquluna ma la taf'alun. Ku ce kaza amma ba za ku aikata ba. Kenan mai wa'azi mai karantarwa ana son maganar sa ta zamanto gaskiya, aikin sa ya zamanto gaskiya. Akwai waɗanda suna ganin me kake yi, ba aya ya karanta ba, ba hadisi ba, tafiyanka da magananka da cin abincinka yana koyi da kai, don tsammanin sa kai ne kake fassara Alqur'ani da sunna, magananka irin na Alqur'ani ne. Shi yasa wani lokaci ko zolaya kai ko wasa kai, to yi ƙoƙari ka ga wa mutane abin da na yin nan ba fa aya ba ne, ba fa ainihin wato hadisi ba ne. In ba a mai da hankali ba sai su yi koyi da kai. Sannan maganan da Allah ya yi akan Annabi Shu'aib, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba ni nufin in muku wa'azi in ce ku bar tawaye mudu a kasuwa, ni ko in zaga in kama ina tawaye mudu. Yace ba ni nufin haka, abin da nake nufi kawai in na hana ku ne ma zan hana kaina. Saboda haka sai kenan kullum mai wa'azi ya kiyaye wannan, ka karantar da mutane tsakani da Allah, ka kiyaye kai ma abin da aka ce, domin mai wa'azi mai karantarwa ba mala'ika ba ne, yana iya yin kuskure. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, lura da dare yayi, zan takaita in biyo da wannan kalma: kada ku ɗebe tsammani ga barin rahamar Allah, kar ku ɗebe tsammani ga barin rahamar Allah. Halin da muke ciki, kowane irin hali muka samu kanmu, mafita na nan ga Allah subhanahu wataala. Wallahi Allah yana duban zukatanmu, kuma da zukatanmu yake hukunci. Don haka mu ci gaba da kyautata niyyarmu, mu yi aiki don Allah. In mun yi aiki don Allah, Allah maɗaukakin sarki zai mana jagora, ƙarshen mu ta zamanto sakamakon mu shine zuwa gidan aljanna. Allah ya sa haka. Ba zan gushe ba, kullum ina nasiha ga 'yan Facebook, irin rubuce-rubuce da ake a Facebook na zage-zage. Na san ku ɗin nan a matsayinku wanda kuka ce mu ne shugabanninku, idan mun ce kada ku yi ba za ku yi ba. Ina kira gare ku, ina muku nasiha, kada ku yadda da waɗansu rubuce-rubuce na cin mutunci a cikin Facebook.
Ba Facebook ba, duk inda kuke, ku rubuta alheri, ku rubuta alheri, ku zamanto jakadu na addinin Musulunci. Ina kira ga 'yan majalisa na jiha da 'yan majalisa na tarayya, inda kuke, ku zama wakilan Musulunci da musulmai. Ina kira ga waɗanda suka samu kansu cikin ayyuka na gwamnati, ku zamanto wakilin Musulunci da musulmai, ku yi adalci a wurin shugabanci. Halin da Najeriya take ciki, wannan masifun da ke samun mu, rashin adalci na cikin abin da ke kai mu cikin wannan hali. Saboda haka idan muka kaskantar da kanmu, muka koma zuwa ga Allah, muka kama addu'a, hatta rikice-rikice da ke cikin wannan ƙungiya sai Allah ya gyara mana shi ta hanyar addu'a. Ina ba ku umarni, ku je a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙin lamari, Allah ya gyara al'amarinmu, duk abin da zai zamanto mana matsala, Allah ya kawo mana sauƙinsa, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya, ya ƙara haɗa kan shugabanninta, ya ƙara haɗa kan ainihin wato wannan al'umma namu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka yadda ƴan uwa suka haɗu, babu alaman gyangyaɗi, babu alaman bacci, ba mu muka tara ku ba, Alƙur'ani ne ya tara ku. Wallahi ba za mu so mu tara ku mu kawo wani magana na son zuciya ba. Ya Allah, muna roƙo in akwai son zuciya da muke so mu kawo don mu sa mu ja hankalinku, ya Allah, kar ka ɗaura mu akan son zuciya. Allah, ka ɗaura mu akan gaskiya, ka ba mu ikon kira akan gaskiya, ka ba mu ikon jagorancin wannan ƙungiya akan gaskiya, kuma ka sanya albarka mai yawa ciki. Ina fatan
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ina fatan mutanen Adamawa mun san ku da karamci. Kun ga yadda baƙin nan suka yi yawa, bai yiwa a ce kowa mun sauke shi mun bashi gida. Ku taimaka kowa, ku yi irin na sahabban manzon Allah yayin da suka hijira daga Makka suka zo Madina. Rige-rige ake yi ana neman baƙi don a kai su masauki, don a ba su gida. Ku ɗebe su ku kai su zuwa ga gidajen ku. Ku yi ƙoƙari ku kawo abinci, ku tallafa, ku yi abin da ya kamata ku yi. Duk wanda ya taimaka, kowane irin taimako yayi, muna roƙon Allah ya bashi lada. Saboda haka kuma alhamdulillah kun zo garin mu lokacin zafi, daɗin kwanan waje, kowa ya kwanta a waje ya sake, wanda bai samu wurin kwana ba yayi haƙuri ya kwana inda yake, Allah zai bashi ladan wannan zuwa. Muna fatan Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Kuma wannan wa'azi zai ci gaba gobe in Allah ya yarda zuwa ƙarfe 8, 9 na safe. Kun ga akwai sauran maluma da ba su samu sun yi wa'azi ba, nan za a ci gaba da gabatar da su, kuma ba za mu tsawaita ba saboda Adamawa na da nisa da sauran wurare. Akwai mutanen Niger, akwai mutanen Lagos a nan, akwai mutanen Sokoto a nan, akwai mutanen Kebbi a nan, akwai mutanen Zamfara a nan, ina kiran na nesa, akwai mutanen Port Harcourt. Don haka za mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa an sallami mutane da wuri don a kama hanya. Kuma muna ƙara kira ga direbobi, a je a hankali. Don Allah a je a hankali direbobi, ku ga kima da daraja na mutanen da kuke ɗauke da su, ku ga kima da daraja. Idan kun kiyaye, Allah zai ƙara kiyaye mu baki ɗaya. Saboda haka a je a hankali, kuma a ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Muna godiya ga jami'an tsaro na wannan gari da sauran inda ake tafiya a hanya, inda aka tsaida ku a tsaida ku. Kuma jami'an tsaro ku ƙara gane ƙungiyar Izala ba ƙungiya bace na ta'addanci, ƙungiya ne na zaman lafiya. Kuma banda cin mutuncin masu zuwa wurin wa'azi. A yi ƙoƙari a yi adalci, a yi wa kowa adalci, wannan yana taimakawa zaman lafiya. Da wayannan 'yan kalmomi nake fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa a wannan taro namu. Allah ya sa a tashi lafiya, kowa ya koma masaukinsa lafiya. Gobe kuma ƙarfe 8 zuwa 9 mu fito don mu ci gaba da program. Daga nan kuma illa masha Allah, abin da ya samu daga nan a sallami al'umma don komawa gida. Muna addu'a ga dukkan maluma da suka samu daman halarta, da dukkan shugabanni da suke ta hidima, da dukkan baƙin mu. Muna fatan kuskure da kuka gani watakila an muku ba daidai ba, ku yi haƙuri. Amma mun san yadda kara take a nan Adamawa, in kaga an yi wani abu sai dai a yi bisa kuskure. Muna fatan Gombawa su ma da suka shigo don a zo a ba da haɗin kai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma sauran sanarwa da aka yi na sauran wa'azuzzuka, da fatan za a bi duk lokacin da aka ce akwai program, a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai. Alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.